Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A sanadin group kashi na 4. Manal haɗe hannayen da ta yi alamar roƙo ta ce, "Daɗin Hanif, ka yi min kowane irin hukunci ne, amma dan Allah kar ka sake ni. Wallahi sharrin shedan ne, dan ban taɓa aikata zina da aurenka a kaina ba. Dan Allah daɗin Hanif, ka yi min kowane hukunci, kar ka sake ni, kar ka raba ni da 'ya'yana." Maganar da take ne ta makale a fatar bakinta sakamakon wani irin mari da Yusuf ya yi wa kansa, ya buga kansa da bango. Take kansa ya fara jini, wani irin rawa bakinsa ya ringa yi. Ya nuna Manal da ya tsaye cikin ƙaraji. "Manal, ki tashe ni daga mugun baccin da nake. Manal, ki zo ki taimake ni, ki ce min mafarki nake. Manal ita ba za ta taɓa cin amana ta ba. Manal ita mai tsoron Allah ce, ba za ta taɓa min haka ba. Manal, ki taso ki ce min wannan hotunan da nake gani ba naki ba ne. Manal, ki ƙaryata idanuwa na, ba hoton sirri na na ga kin tura wani ba. Manal, taso na ce kafin in samu taɓin hankali." Yusuf ya ce na bubbuga kansa. Zuwa wannan lokacin Manal ta saki fitsari a zaune, don tunda take bata taɓa ganin Yusuf a wannan halin ba. A yanda take ganin sa yanzu kamar ba a hayyacinsa yake ba. Tashin hankalinta bai wuce kansa da yake zubar da jini ba, kuma a haka ya ci gaba da bubbuga kansa. Wani irin kuka ta fashe da shi tana, "Daɗin Hanif, kai ya haƙuri, ka yafe min. A sanadin group na shiga wannan tashin hankali, wallahi ba halina ba ne." Cak Yusuf ya tsayar da buga kansa da yake, ya juyo yana kallanta. Hancin cikin Manal ne wani irin hautsinawa, dan Yusuf hancinsa har jini yake. Yusuf wani irin durowa ya nufi inda take. Manal tsaba tsorata da ta yi zubewa ta yi a ƙasa ta sume. Yusuf da idansa ya riga ya rufe, wani irin mugun bugu ya mata. Manal ta miƙe a firgice tana salati. Yusuf shaƙe ta ya haɗa ta da bango ya fara magana yana in ina, dan idan ransa ya ɓaci har in ina yake. "Manal, ki min bayanin abin da na gani a wayarki. Ki tashe ni daga baccin da nake yi. Manal, ki min bayani. Kwakwalwata ta daina aiki, na kasa gaskata abin da ido na ya gani. Sirrina Manal ke tura wani? Manal, kalmomin da baki taɓa min a matsayin mijin aurenki ba na ga kin tura wani. Zuciyata ta kasa gaskata Manal za ta iya cin amanata. Manal, ki tashe ni daga baccin da ya ɗauke ni. Na san mafarki nake." Yusuf ya ce na girgiza ta da ƙarfi. Manal kuka ta fashe da shi ta fara, "Yusuf, ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne, wallahi ba halina ba ne." Yusuf ja da baya yana kallon ta, hawaye balle a fuskarsa. Girgiza kai ya fara yana, "Manal, mene miki kika ci amanata? Manal, ina can ina neman kuɗi saboda ke, kina nan kina cin amanata? Me na rage ki da shi? Ashe ban maza kike yi ban sani ba? Ashe idan bana nan maza kike kawo wa gidana? Ashe ba ni kaɗai nake tarayya da ke ba, kina da wanda yake tarayya da ke idan bana nan?" Girgiza kai Manal ta fara yi da sauri tana kuka. Yusuf juyawa ya ɗauko wayar ya shiga WhatsApp ɗinta. Chatin ɗinta ita da Titi ya ƙara bi ya karanta. Ya buɗe bidiyon da ta tura mishi, playing ya fara kallo, ƙirjinsa kamar ya faɗo ƙasa. Manal kuwa rantsa idan ta yi da ƙarfi don ihun banzan da ta ringa yi da sunan kukan daɗi ne ya doki kunnenta. Ji take dama ƙasa ta tsage ta shige, dama mafarki take yi. Yusuf ya cewa ta yi daga hannunsa saboda rawar da jikinsa yake yi. Wajen Manal ya nufa a fasace ya rufe ta da duka. Manal ihu kawai take yi, amma ina ran maza ya ɓaci. Da jini ya balle a hancinta ya kumbura mata baki da naushi. Dan dukanta yake kamar namiji ya samu yake duka, bal kawai yake da ita. Hindatu da ke falo a zaune tunda ta fara jiyo kukan Manal hankalinta ya tashi, ji take kamar ta shiga ɗakin. Ganin Tofika ta fashe da kuka tana neman shiga ɗakin ne yasa ta riƙo ta, dan ta san duk yanda aka yi ba lafiya ba. A haka sa Hanif suka zo suka same su. Hanif ihun mamansa da ya ringa juwa daga ɗakin ta ne yasa ya nufi ɗakin da gudu, Salim ya rufa mishi baya. Suna shiga ɗakin Hanif ya ce, "Daɗi," daidai lokacin da Yusuf ya shaƙe mana yana neman kai ta lahira. Juyaye yana kallon Hanif. Durƙusawa Hanif ya ce, "Daɗi, ka yi haƙuri, ka daina dukan momi," ya ce hawaye na zubo mishi. A hankali ya cika Manal ya zube a ƙasa, hawaye masu zafi na zubo mishi. Faɗar abin da yake ji ɓata baki ne dan ji yake dama ya mutu. Manal ko yana sakin da zubewa ta yi a ƙasa tana mai da numfashi. Hanif da Salim kuka suke sosai dan daga Manal har Yusuf ɗin kuka suke. Jini kawai yake fitowa daga jikinsu dan Manal hancin ta tsayar da jini yake sosai. Yusuf kuma kansa ke zub da jini dan ba ƙaramin gwara kansa ya ringa yi da bango ba. "Manal, kin ci amana ta, ba zan taɓa yafe miki abin da kika yi min ba. Na tsane ki, ba zan iya zama da ke ba. Ba na son na buɗe ido na ganki, kin cuce ni. Abin da baki taɓa yi min ba kin yi wa wani namiji." Kiran da ya shigo wayar Manal ne ya katse masa maganar da yake. Da sauri ya miƙe ya ɗauko wayar. Manal kuwa ta gwale ido tana kallon shi. Yusuf ganin Titi ke kiranta ne sai ya sauri ya ɗauki wayar ya saka a hands free. "Hot Milk, tun ɗazu na zo ina Kano, dan Allah ki turo min address ɗin, a yau nake so na koma." Kashe wayar Yusuf yayi, ya kalli Sani da ke durƙushe suna kuka. Ya ce su fita waje. Suna fita ya nufi wajen Manal da ta yi suman zaune, dan ta san yau Yusuf sai ya kashe ta. Yusuf miƙa mata wayar ya ce, "Gashi nan, ki kira shi ki mishi kwatance. Wallahi idan kika yi magana da muryar kuka sai na kashe ki." Manal girgiza kai ta fara yi tana bashi haƙuri. Tsawar da ya daka mata ne yasa ta karɓi wayar a daidai lokacin da kira ya ƙara shigowa wayar. "Ki daidaita nutsuwarki, kar ki bari ya gane kina kuka. Ki ɗaga wayar nan, wallahi in kika yi wani shirme zaki yi mamakin matakin da zan ɗauka a kanki." Yusuf ya ce na tsare ta da ido.
Cikin rawar jiki Manal ta ɗaga wayar ta daidaita nutsuwarta, ta fara mishi kwatance, muryar tana rawa, dan ƙirsi rage ta fashe da kuka. Tunji cewa yayin nan da minti 5 zai ƙaraso, ya kashe wayar yana dariyar mugunta. Ya ɗauko hodar da zai baɗa mata ya sa a aljihunsa, yana so kuwa ai yau sai na ɗana wallahi. Yusuf karɓe waye daga hannunta, ya miƙe ya cire rigarsa, ya sa wata amles da tirikwata, ya zauna a gefen gado yana jiran zuwan Tunji. Manal kuwa kallonsa kawai take gabanta na faɗuwa dan bata san me yasa ya canza kayan jikinsa ba. Ai ko minti 5 da wayar sai ga Tunji na kira. Daga waye Tunji ya ce, "Hot milk, gani a bakin gate." Kashe waye yayi hanyar waje. Manal ta miƙe da sauri ta bi bayansa, juya yayi mata wani mugun kallo, ya ce, "Oh, biyo ne kika kiga kwartan naki? Ki kwantar da hankalinki, har ɗaki zan kawo miki shi. Dan dama kun riga kun saba hot milk. Iso zan mishi." Manal wani irin kuka ne ya ƙwace mata da ta ji me ya ce. Za ta yi magana ya fice daga ɗakin. Yusuf a falo ya tarar da Hanif da Hindatu sun yi cirko-cirko, suna ganin sa suka yi miki a tare. Hindatu ya kalla ya fara mata magana. "Ki je waje, ki shigo da wani, ki ce masa Hajiya ta ce ya shigo daga ciki. Ki fita da Hanif su jira ki a waje, kar ki ce in ji ni, ki ce in ji Hajiya. In kin kawo shi har falon nan, ki ɗauko masa lemo da ruwa. In kin kawo mishi ki zuba mishi, sai ki shiga ɗakin maman Hanif. Daga nan ki fito ki ce masa ta ce tana zuwa. Sai ki fita waje ki tafi gidanku da su Hanif. An jima zan zo in ɗauke su. Kin ji me na ce ko?" Da sauri Hindatu ta girgiza kanta, ta riƙe hannun Tofika suka yi waje. Yusuf ya koma ɗakin Manal yana jifanta da mugun kallon tsana, sai kuka take yi. Tunji yana tsaye a bakin gate ɗin gidan sai karewa gidan kallo yake. Hindatu tsuguna ta tana gaishe shi. Sanif su ma duka suka suna gaishe shi. Wani murmushi da gefen baki yana amsawa, dan a rayuwa yana so ya ga an tsuguna an gaishe shi. Kamar yadda Yusuf ya gaya mata haka ta yi, bayan ta ajiye mishi lemo da ruwa ta shiga ɗakin Manal. Yusuf na ganin ta yi miki, ya tambaye ta ta bashi lemon? Ce mishi ta yi eh, ya ce to ta tafi gida zai zo ɗaukar sa Hanif. To ta ce ta bar ɗakin, Manal kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi ba, dan bata san me Yusuf yake son yi wa Tunji ba. Dan ta ga ya ɗauko wuƙa da wata sharɓeɓɓiyar dorina mai baki huɗu. Ganin yayi hanyar waje ne yasa ta riƙo rigarsa tana kai murnar, "Yusuf, kar ka yi kisan kai, kar ka yi abin da zai zo ya sa kana nadama, wallahi babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Ban taɓa ganin sa ba, wallahi waya kawai muke yi." Kallon da yake mata ne yasa ta cika mishi riga da sauri ya fice daga ɗakin. Tunji ko yana zaune a falo ya bararraje kamar a falon sa yake. Bunko ina yake da kallo yana kiyasta irin dukiyar da aka kashe a gidan. Sai kurɓar lemo yake yana hararo irin hutawar da zai yi a jikin Manal. Dan da dukkan alamu ba sai ya baɗa mata hoda ba, tunda ta kori yaranta da 'yar aikinta daga gidan don su ji daɗin shanawa. Murmushi ya ringa yi shi kaɗai yana lashe leɓe sai ka ce tsohon maye. Exotic mai sanyi da ke aje a gabansa ya ƙara ɗagawa yana tattalawa a kofi. Ya kafa baki zai sha ji saukar dorina ko ta ina, wurgiye da kofin hannunsa ya fara ihu. Yusuf ko tsula mishi dorina kawai yake yi. Manal kuwa cikin tsananin tashin hankali ta yo waje. Manal kuwa cikin tsananin tashin hankali ta yo waje da ta ji ihun Tunji. Wajen Yusuf ta nufa da gudu da zumma ta riƙe mishi hannu, dan zuwa wannan lokacin Yusuf ya kwantar da shi a ƙasa yana tsula mishi dorina. A fusace fusge hannunsa daga riƙon da Manal ta yi mishi, ya tsula mata ita ma. Wani irin gantsarewa ta yi waje da gudu. Dan dorina ta gigita ta, da alamu ba irin kowace dorina bace, dan hadda barkono a jiki. Dan Tunji har fitsari ya saki a wando. Yusuf sai da ya farfasa wa Tunji jiki da dorinar hannunsa. Tunji saboda wahala ma kasa kuka yi, gwalo ido kawai yake yana wani irin zillo. Wurge Yusuf ya yi da dorinar ya ca kuma wuyan Tunji, ya sa kafa ya taka mishi gabansa. Wani irin wahalallen ihu Tunji yayi yana kai min rai zaka kashe ni. Yusuf da ji yake kamar ya kashe Tunji, ƙara shaƙo wuyan sai ya ce, "Ai kashe kan zan yi dan ban ga amfanin rayuwarka ba. Tunda matan mutane kake bi dan ƙaramin ka da kai." Wani irin takaici ne ya rufe Yusuf, ya kai kallonsa kan Manal da ke bakin ƙofa ta rakuɓe, sai kuka take yi kamar ranta zai fita. "Manal, kin yi muguwar asara. A rayuwarki ki rasa wanda zaki nema sai kaninki. Yanzu wannan Affan bai girme shi ya fi shi cika ido ba. Wannan ramaman da me yafi ni Manal? Da yaranki da komai. Da wani ido zaki kalli yarana in suka girma suka ji abin da kike aikatawa? Na baki dukkan yadda ta, ko a mafarki na ban taɓa kawowa zaki ci amana ta ba. Tunda na aure ki ko hannun wata macen ban ƙara riƙewa ba. Duk ƴan matan da ke suna suke kawo min kansu, zagi da rashin mutunci ke raba ni da su. Idan ni namiji zan iya killace kaina na kame kaina daga kowace mace, duk da ina da damar da zan yi duk iskancin da na ga dama, ban yi ba sai ke da ke mace. Manal, ki dinga ɗaukar hoton jikinki kina tura wa yaron da da an yi miki auren wani zaki iya zuciya ki haife shi? Ki wa kanki bidiyo kina tura mishi? Kin san mutane nawa ne suka ga jikinki? Kin san mutane nawa ne suka ga tsiraicinki? Kin san irin wannan yaran su ne ke watsa irin shirman nan a social media. Manal, ta ya zan iya yafe miki? Manal, ta ya zan iya ci gaba da zama da ke? Duniya ta gama gane min sirrin da nake ganin allaɓe yake ni kaɗai nake gani. Wai baka bayyana sirrinka ba ma ana haɗa maka sharri da kwamfuta, ballantana an kai ga kai da kanka ka bayyana sirrinka. Mutane ba sa ajiye abin alkhairi, sun fi ajiye abin sharri. Duk ranar da kai wani abin a yi ta yaɗa ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. A sanadin group na jawo kaina masifa, wayyo Allah na zuciyata. Tijjani, me ya shigo da ke cikin rayuwata? Hajja Kaltuma, me ya shigo da ke cikin rayuwata? Kin sa na ha'inci mijina, kin sa na tona wa kaina asiri. Me zan ce wa ƴaƴana in suka girma suka ga hotona na yawo a media? Wayyo shedan, baka min adalci ba da ka ci galaba a kaina. Kai cuna, da ma hannun agogo ya koma baya, da ma mafarki nake yi. Manal ta ce cikin matsanancin kuka tana birgima. Tunji kuwa zara ido kawai yake yi, dan irin shakar da Yusuf ya mishi ya fara jiwo kamshin lahira. Yusuf dawo da kallon sa ya kan Donji ya ce, "Don ubanka me ya haɗa ka da matata? Ya aka yi kuka haɗu? Me ka zo yi gidana?"
Tunji cikin tsananin tsoro da firgita ya fara kuka, yana, "Baba, dan Allah ka yi min rai, wallahi ban taɓa iskanci da matarka ba, sharrin shedan ne." Wani mugun naushi Yusuf ya kayo bakinsa, sai ga haƙoransa guda biyu a ƙasa. Ihun wahala Tunji ya zube a ƙasa. Yusuf ya ƙara shaƙo wuyansa dan zuciyarsa wani irin zafi take kamar ruwan zafi aka kwara masa. Dan ji yake kamar ya kashe Tunji. "Ka amsa min tambaya ta kafin na kashe ka wallahi. Yanda nake ji zan iya lima maka wuka. Idan ka ɗauka wasa nake, ina zuwa." Cika shi ya ɗauko wata sharɓeɓe wuka. Tunji yana ganin wukar ya ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut, shikenan na zama marigayi. Hajja Kaltume, ashe mutuwa ce take kira na. Yanzu nan ka fara amsa min tambayoyina. Kana yi min ƙarya zan lima maka wukan nan. Kuma wallahi da gaske nake. Bana buƙatar komai sai gaskiya. Ka ji me nace ko?" Yusuf ya ce a tsawace yana ajiye wuka a gefensa. Da sauri Tunji ya girgiza masa kai yana kallon wukar da ke kyalli a gefensa. Yusuf ya ce, "Ya aka yi kuka haɗu da matata?" Tunji ya ce, "Alhaji, dan girman Allah in na gaya maka gaskiya ba za ka kashe ni ba?" Yusuf ya ce, "Idan ka gaya min gaskiya ba zan kashe ka ba." Tunji ya ce, "Hajiya Kaltume ce ta haɗa mu." "Wace ce Hajiya Kaltume?" "Wata hajiya ce da ke haɗa matan aure da samari." "Ya aka yi ka haɗa da ita Hajiya Kaltume?" "Wani abokina ne ya haɗa ni da ita." "Da kyau. Ina so ka min takaitaccen bayani akan harkar taku ta neman matan aure." Tunji ya ce, "Wani abokina ne haɗan da Hajiya Kaltume a lokacin bani da ko sisi, buga-buga nake yi, ban taɓa zina ba sai a dalilinta, don kuɗi take kashe wa yara irinmu su biya mata buƙatarta. To da haka muka mai da abin sana'a. Matayen da mazajensu ba sa iya biya musu buƙatarsu kuɗi suke kashe mana sai mu biya musu buƙatarsu." Yusuf ya ce, "Da kyau. Shekaran ka nawa kenan kana neman matan aure suna biyan ka?" Tunji ya ce, "Shekara ta 2 kenan, matan aure uku kawai na nema na taɓa aikata zina da su. Wallahi Alhaji, sauran duk tawaya muke haɗuwa kamar da yadda muka haɗu da matarka." Yusuf ya ce, "Ita Manal tana kashe maka kuɗi ne?" Tunji ya ce, "Eh, tana kashe min kuɗi, tana tura min ta account, tana kuma saka min kati." Yusuf ya ce, "Da kyau, ka ce kai take kashe kuɗi na." Tunji ya ce, "Alhaji, wallahi ban taɓa." Ganin Yusuf ya ɗauko wukar da ke gefensa ya sauri ya ce, "Zan faɗa maka gaskiya wallahi Alhaji, kar ka kashe ni." Yusuf ya ce, "Ina jin ka, ka ƙara gigin yi min ƙarya zan lama maka wuƙan nan. Ba ni da asara, iyayenka ba su da asara. Tsaya ma tukunna, kana da iyaye kuwa?" Da sauri Tunji ya girgiza kansa, ya ce, "Ban san kowa nawa ba, a hannun wata mata na girma ta ce tsinta ta aka yi." "Ba mamaki, ashe shege ne kai. Ina jin ka, dawa dawa ka tura hoton Manal da bidiyo?" Tunji ya ce, "A group ne ke tura abokaina masu irin harkar." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, yo Allah na, Allah ya isa tsakanina da kai, wayyo Allah na, Allah ya tsine maka albarka. Manal ta ce tana nufarsa da gudu. Da ƙafa Yusuf ya maida ita ta zube a ƙasa. Yusuf ya ci gaba da cewa, "Ina jin ka, dama kuke yi kenan idan matan sun turo muku bidiyo ko hoto, turawa junan ku kuke yi?" Tunji ya ce, "Eh, group ne da mu, Sex Night Club. Duk wanda budurwarsa ta turo mishi hoto ko bidiyo sai ya tura a group din a gani. Idan ta haɗa za mu yaba mu ce a yi mana hanya ta muwa mu ɗana." Yusuf ya ce, "Da kyau, ku nawa ne a group ɗin?" Tunji ya ce, "Mu shida ne a group ɗin." Yusuf ya ce, "Ba ni wayar ka na gani." Tunji cikin rawar jiki ya zaro wayar, jikinsa na rawa, dan gani yake na masa gardama zai lima masa wukar. Hoda da ta faɗo daga aljihunsa Yusuf ya bi da kallo a daidai lokacin da yake karɓar wayar daga hannunsa. Ɗaukar hoda ya ce mishi, "Wannan fa?" Tunji cije leɓe ya ce, "Hoda ce da muke baɗa wa matan da suka ƙi ba mu haɗin kai, su fita daga hayyacinsu mu samu biyan buƙatar mu." Yusuf ya ce, "Kenan Manal ka zo ka baɗa wa hodan nan saboda ka sami biyan buƙatar ka? Me yasa ka taho da hoda? Ba ita ta nemi ka zo ka biya mata buƙatar ta ba?" Kuka Tunji ya fashe da shi ya ce, "Wallahi Alhaji ba ita bace. Hajiya Kaltuma ce ta zuga ni ta ce na zo na ɗana ko ta ƙarfi da yaji. Dan matarka tana da taurin kai, ta ba ta wahala kafin ta yadda a fara haɗa ta da ni. Dan kullum cikin mata nasiha take. To amma da yake Hajiya Kaltuma wanda za ta dilmiyar take nema, a haka ni da ita muka sako matarka a gaba har muka yi nasara a kanta. Ta yadda mu ringa mu'amala ta waya, amma ta ce ba za ta yadda mu haɗu ba. Shekaran jiya Hajiya Kaltuma ta sako ni a gaba, ta ce in ce mata sai na zo mun haɗu da matarka. A ƙarshe ta ce ta tuba, ta yi min wa'azi, ta ce ni ma na daina abin da muke yi bai dace ba. Da na gaya wa Hajiya Kaltume shine ta ce na ce mata ni ma na tuba, amma dan Allah zan zo mu haɗu mu gaisa kawai. Shine ta ce in na zo sai na samu hudan nan na faɗa mata, sai na samu biyan buƙatata. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, na yi nadama." Yusuf bai ce komai ba illa girgiza kai da yi. Ya zauna sosai ya buɗe wayar Tunji. Ganin da password akai ne yasa ya miƙa wa Tunji wayar, ya ce ya cire masa password ɗin. Jiki na rawa Tunji ya cire masa password ɗin. Yusuf WhatsApp ɗinsa ya shiga, ya ko buɗe group ɗin Sex Night Club. Scrolling ya yi sama sosai, a hankali ya fara bin chatting ɗinsa yana karantawa, yana kallon videos ɗin matan da suke turawa, da hirar batsar da suke yi. Wani bidiyo ya kunna da ya ga wani bad boy ya turo, buɗewa ya fara kallo. Bidiyo ne yanda yake yin jima'i da wata mata. Bai gama gani ba ya sauri ya rufe bidiyon yana a uziya. Ci gaba da karantawa yana buɗe bidiyon yana kallo. Yana ganin iskancin da ake yi sai ya sauri ya rufe. A haka ya zo kan bidiyo da hotunan da Tunji yake turawa group ɗin. Ɗaya bayan ɗaya fara buɗewa yana gani. Wani irin baƙin ciki da tafasa zuciya Yusuf ke yi da ga yadda suke yin comment a kanta. Suna su ma yi musu hanya su ɗana. Videos ɗin da bai ma gani a wayar Manal bai gani a group ɗin. Da alama Manal goge wasu take yi. A hankali ya koma ya buɗe group ɗin don ya ga mutanen da ke cikin group ɗin. Ya ga su shida ne. Fitowa ya daga WhatsApp ya shiga gallery, hotuna da bidiyon da Manal ta tura masa gaba ɗaya ya goge daga wayar. Ya ɗago cikin tsananin ɓacin rai ya kalli Manal da ke ta juya kai, hawaye na ambaliya a fuskarta. "Na mugun tsanake Manal, na tsana in buɗe ido na ganki. Ba iya wannan zalban ne ya ga jikinki ba, har da wasu su biyar, na maza su ma su biyar ɗin sun rarraba shi. A yau zaki bar min gidana Manal, dan ina ci gaba da ganinki a gidana zan iya yin aika-aika."
Manal hannu ta dora aka tana zinduma ihu, "Kar ka min haka Yusuf, kar ka raba ni da yarana. Na yi nadama abin da na yi, shedan ne ya sako ni a gaba. Ka yafe min, ban kai ga aikata zina ba. Ka dubi yarana, ka yafe min, ka yanke min kowane irin hukunci, kar ka sake ni." Tsaki Yusuf ya ce, "Kin san da yaran kika je kina iskanci? Ba zan iya zama da ke ba, ba ki dace da zama uwar 'ya'yana ba." Kallon Tanji ya ce, "Wannan abokan naka duk ka san su?" Da sauri Tanji ya gyaɗa kansa. "To ina so a yau ba gobe ba, ka kira su ɗaya bayan ɗaya ka ce musu ka haɗa da ita haraja ce. Kai ka yi mata kaɗan, ta ce su masu za ta biya su kuɗi mai kauri. Ka ce dukkan su turo da akan namba, ta ce za ta tura musu kuɗin mota. Ka san yadda za ka su zo gidan nan, idan ba haka ba sunan ka gawa. Yanzu nan ka kira su ɗaya bayan ɗaya, ina jiran ka." Tunji cikin tsananin rawar jiki ya karɓi wayar shi, jiki na rawa ya ringa kiran abokanan nashi ɗaya bayan ɗaya. Huɗu ya samu a waya, ɗaya ne bai samu ba. Wa'inda ya samu a waya murna suka dinga yi suna gobe za su taho, ba za su turo da akan lambar tasu. Yusuf cin sun ce za su zo gobe ne ya gyaɗa kansa, ya ce ya yi kyau, saura uwar gayyar ku, Hajiya Kaltume. Waro ido Tanji ya ce, "Alhaji, mata aure ce fa." "Shut up my friend, karuwa dai. Mazuba lambar ta kafin na ci ubanka." Jiki na rawa Tanji ya bashi lambar, ya yi saving. Miƙewa ya ja hannun Tanji ya kai shi bus quarters ya watsar da shi. Ya ce sai abokananka sun zo zan sake ka. Mika masa wayar Tanji yayi, ya fice daga ɗakin. Tunda suka yi hanyar bus quarters Manal ke ta birgima tana kuka. Gani take gara ta ga ranar mutuwarta da ta ga ranar rabuwa da Yusuf da 'ya'yanta. Shigo Yusuf ne ya sa ta miƙe da kyar ta nufi wajen Yusuf. Cikin tsananin fushi da ɓacin rai Yusuf ya ce, "Kar ki sake ki matso kusa da ni. Kafin na irga uku ki fice min daga gida, ba na son na ƙara ganin fuskarki." Manal neman zubewa take a ƙasa, Yusuf ya finciko hannunta ya hanyar gate da ita, ya watsar da ita waje ya rufe gate ɗin ya koma ciki. Alhamdulillah. Ku yi haƙuri a tsakar gida, mu kasance da ku a jibi inda zan kawo kashi na biyar. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ƴan uwa da abokan arziki masu sha'awar littafanmu na Hausa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.